الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwarmu a wannan gidan talabijin na Africa TV 3, wanda muke haɗuwa wannan fili na fatawa, da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Wanda kuma muke wa ɗaukacin al'umman musulmi barka da shan ruwa a cikin wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan, da yau muna 4 ga wannan wata ɗin. To, kamar yadda aka saba wannan shiri, mukan gabatar da tambayoyin da aka biyo bashi, wadda aka yi tambaya lokaci bai ba da dama aka amsa su ba, ko kuma wadda aka turo a rubuce, sa'an nan daga bisani a buɗe layin waya. Wanda a filin fatawa da ya gabata, muna bayani akan mai tambaya wadda ya tambayarsa akan abin da ya shafi sallah, cewa an yi sallah, wato ya rasa raka'a guda, to sai ya manta ya sallama tare da liman. Lokacin da liman ya yi sallama, sai da ya fita ya tuna, ya dawo ya kawo wannan raka'a da ya tuna da ita, ya yi sallama, sai ya yi sujadan ba'adi. Na ce masa sallarsa ta yi. Muna ƙoƙarin kawo dalili da ya tabbatar da wannan a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokaci ya cin mana. Da dalilin da muke son mu kawo akan wannan abin da ya yi shine hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira wanda ya zo a riwayan Imran bin Hussein. Haka Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wata rana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sallah, sai ya yi wato ɗaya daga cikin sallolin rana. A wata riwaya, shi Muhammad bin Sirin, ɗalibin Abi Huraira da ya ruwaito hadisin, yake cewa Abu Huraira ya ambaci sallar amma ni na manta da ita, ko sallan azahar ko sallan la'asar. Sai ya yi sallama raka'a guda biyu, ya tashi ya je gaban masallaci, ya jingina, yana tsaye a nan gaban masallaci kamar dai wadda yake tunanin wani abu. Masu saurin fita daga masallaci sun fita, sai wani mutum Khirbaq, a riwan Imamu Muslim shine Zulyadain, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda saboda kwarjinin manzon Allah, su Abubakar da Umar suna nan da sauran sahabai, ba wadda ya yi masa magana sai shi wannan Zulyadain. Ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a me ya faru? An rage wannan sallan ne ko kayi mantuwa? Annabin Allah ya ce, duk haka bai kasance ba, ban yi mantuwa ba kuma ba a rage sallar ba. Sai ya ce, to ɗaya dai cikinsu ya faru, ya annabin Allah. Annabin Allah don ya tabbatar da wannan abin da Zulyadain ya faɗa, sai ya zo yake tambayan mamu da suke masallaci da suka rage, shin abin da Zulyadain ya faɗa gaskiya ne cewa sallan nan ba a cika ta barka guda biyu na yi sallama? Suka ce eh. To nan annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, bayan duk wannan abin da ya gudana, ya ci ko raka'o'i guda biyu da suka rage, ya zauna ya yi tahiya, ya yi sallama, sai ya yi sujada, wato bayan sallama, wanda shine sujud al-ba'di kenan. Saboda haka wannan ya dace da wannan abin da shi wannan ya yi, wanda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, cewa da aka tuna wa manzon Allah, ya sa Bilal ya kira sallah saboda wanda suka fita su dawo. Saboda haka wannan shine ya dace da abin da shi wannan ya yi, cewa wato ya manta, ya dawo ya ci ko raka'ar da ya bari ta wuce masa, sa'annan ya yi sallama, sa'annan kuma ya yi sujadan ba'adi, wanda ya yi ƙari a cikin sallarsa kenan. Sai kuma wadda ya tambaya game da cewa a sallan isha'i An tsere masa da raka'a guda biyu na farko, ya samu guda biyu na ƙarshe. To ya zai ciko sallarsa? Wato shin zai karanto raka'a guda biyu da suka gabata a bayyane da sura da Fatiha, ko kuma zai ciko ne raka'a guda biyu Fatiha kaɗai kuma a sirrance? To la shakka wannan mas'ala ce da malamai suke tattauna ta, wanda asalin tattaunawansu ya ginu ne akan hadisai guda biyu da suka zo daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na ɗaya, hadisin Abi Qatada da ya tabbata Bukhari da Muslim. Abu Qatada yake cewa wata rana muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka ji takun wato kafofuwa ana ta gaggawa, mutane suna shigowa sallah. Lokacin da annabin Allah ya idar da sallah, ya juyo ya yi tambaya, ya ce su waye suka yi ta wato gaggawa na shigowa sallah? Suka ce mun yi gaggawa ne don mu riski sallah. Annabin Allah ya ce kar ku yi haka, idan za ku taho sallah ku taho kuna masu nutsuwa, abin da kuka samu ku sallata, abin da ya tsere maku ku ci koshi. Fa'atimmu fama fatakum, yani fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Abin da kuka samu na sallan ku sallata tare da liman, abin da ya wuce muku to ku ci koshi. Ya zo a hadisin Abi Huraira shi ma wadda ya tabbata Bukhari da Muslim, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ji an tada sallah ku taho kuna masu nutsuwa, abin da kuka samu ku sallata. A riwayan Imamu Muslim, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da mutum ya fito zai tafi masallaci, to yana cikin sallah tun daga fitowarsa, yana cikin sallah. Sai ya zo a riwayan hadisin Abi Huraira a cikin Sahihu Muslim ya ce to faqdi ma sabakaka, wato karama abin da ya wuce maka. To wannan riwaya ta nuna cewa faqdi ma sabakaka, wato karama abin da ya wuce maka. Da wannan riwayan da ta zo ta Abi Qatada cewa fama fatakum wa ma fatakum fa'atimmu, abin da ya wuce maku ku ci koshi. Akan waɗannan hadisai malamai sun kasu, wato sun samu wato fahimta daban-daban akan yadda za a ci ko sallar da ta wuce wa mutum. Akwai wanda suka kalli hadisin suka ce to shi mamu lokacin da ya shigo abin da ya tarar shine farkon sallarsa. Abin da ya sa aka samu wannan akasi ko kuma wannan tsari ya taho masa haka saboda liman, wanda liman yakan ɗauke wa mutum waɗansu abubuwa a sallarsa. Saboda haka shi lokacin da ya shigo sallah wannan shine farkon sallarsa. Kenan wa'annan raka'o'i da ya samu a wajensa raka'o'insa na farko ne, a wajen liman da wa'anda suka fara sallah da shi kuma su ne raka'o'insa na ƙarshe. Saboda haka kenan in ya tashi zai ci ko ne abin da ya rage na sallarsa. Kenan in ya ɗauki waɗannan raka guda biyu da ya samu tare da liman su ne farko, kenan wancan sura da Fatiha da bayyanawa saboda dalilin liman ne ya sa aka ɗauke masa. Kenan in ya tashi zai ciko raka'a guda biyu ɗinsa a ɓoye, Fatiha kaɗai kenan. Ya kawo su guda biyu, ya zauna, ya yi tahiya, ya yi sallama. Suka ba da amsa akan hadisin Abi Huraira da ya zo a riwayan Imamu Muslim na cewa faqdi ma sabaqaka, karama abin da ya wuce maka. Suka ce alqada, lafazin alqada bai da bambanci da cewa ka ci ko abu ko ka ƙarasa abin da ya rage, saboda idan aka bi diddigin Alƙur'ani za a ga ana amfani da qada kusan wato da ma'anoni kusan guda 15, wanda Imam Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani a kansu a A cikin Sahihul Bukhari, a cikin Kitabu Tafsir, a ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki "Wa qada rabbuka alla ta'budu", ya kawo yadda tasarrufat, yadda ake amfani da wannan kalma. To daga ciki, idan muka ɗauki abin da ya shafi sallah, kamar ranar Juma'a, Allah ta'ala yake cewa "Fa'iza qudiyatis salatu", idan aka kammala sallah. Nan ana nufin kammalawa, kenan ya dace fa'atimmu, saboda ka babu saɓani tsakanin faqdu da wa'atimmu. Kamar da fa'iza qadaytum manasikakum, idan kuka kammala ayyukan hajjinku. Saboda haka suka tafi akan cewa wannan riwaya guda biyu babu karo a tsakaninsu, babu bambanci, za a iya jam'in su a basu ma'ana guda, saboda ga yadda suka zo a cikin Alkur'ani. To akwai kuma wadda suka tafi cewa abin da ake nufi shine mutum ya cika ya rama, saboda alqada ana nufin ramawa. Faqdi wato karama abin da ya wuce maka. Da kenan a nan kamar yadda wato mazhabin Malikiya, wato Malikiya da kuma Hanabila sun tafi akan wannan cewa abin da mutum zai yi in sallah ta abin da ya wuce masa shi zai ramo, shi zai kawo. Kenan a wannan zai ciko sura da Fatiha a bayyane, saboda su suka wuce masa. Kuma akwai asar na Abdullahi bin Umar da Imamu Malik ya kawo cikin Muwatta, cewa daga Nafi' wadda yake ruwaitowa daga Abdullahi bin Umar, ya ce Abdullahi bin Umar haka yake yi idan aka tsere masa da sallah, wanda ya zo da cewa an tsere masa da raka guda biyu na isha, da ya tashi sai ya ciko su a bayyane, Fatiha da sura. Wanda kenan wannan shine fahimtar Abdullahi bin Umar. Saboda haka a nan gurin akwai wanda suke tafiya suka fahimci cewa abin da ake rufa a timmu kenan faqdu, kurama abin da ya wuce muku. Kenan abin da ka samu daidai yake da sallar liman, abin da ka rasa ɗin nan shi zaka kawo. Kenan zaka kawo Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane. Wannan kamar yadda muka faɗa shine fahimtar Imamu Malik da kuma fahimtar Hanabila. Sai dai su ɗin akwai inda suka saba a nan wajen yadda za ka ramo sallar. Ala sabilil misal, mutumin da misali sallar magriba ya samu raka'a guda ɗaya, raka'a guda biyu suka tsere masa, Fatiha da sura a bayyane, Fatiha da sura a bayyane. Wanda idan muka dubi yadda Malikiya suka bayar, an kakkarya sallar. Suka ce idan ka tashi ramowa za ka raba raka'o'in guda biyu, ka karanta Fatiha da sura, ka zauna ka yi tahiya, sa'annan ka tashi ka karanta Fatiha da sura, ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama. Da anan kaga an karya sallar. Su kuma Hanabila suka ce a'a, za ka kawo su yadda suke, ba za ka raba su ba. Haka kuma zai fito mana a sallan isha'i, da a ce raka'a guda ɗaya ka samu, an tsere maka da guda uku. Kaga a Malikiya za ka tashi ka kawo raka'a guda ɗaya, Fatiha da sura, ka zauna ka yi tahiya, sannan ka tashi ka kawo Fatiha da sura, ka tashi kuma ka kawo wato Fatiha a ɓoye. Kaga sallar a tsarinta an cakuɗa ta. Amma Hanabila za su ce maka ka tashi ka kawo raka'a guda biyu a bayyane, ka zauna ka yi tahiya, sannan ka tashi ka kawo guda ɗaya a ɓoye, ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama. So wa'annan su ne ra'ayi da suka shahara a wajen yadda za a ciko sallah. Ko mutum ya ɗauki na farko da shi ne mafi yawa malamin hadisi suke tafiya a kai, ko kuma ka ɗauki wannan da malamin mazahib suka tafi a kai wajen wato abin da za ka ci ko ka kawo na abin da ya wuce maka, ya zama kenan rama ko za ka yi. A wannan shine. Akwai ra'ayi na uku wadda shi bai shahara ba, wanda su wannan ra'ayi yana tafiya akan cewa mutum zai rama a ɓoye, amma zai rama abin da ya wuce masa. Misali, kamar yadda wannan sura ta zo, ka samu raka a guda biyu a ɓoye, raka a guda biyu a bayyane da sura sun wuce maka. In ka tashi zaka karanta a ɓoye, amma zaka kawo karatun da ya wuce maka, Fatiha da sura a ɓoye, ka zauna ka yi wato tahiya, ka yi sallama. Wannan shine akan abin da ya shafi Wato wannan kuma insha Allah ta'ala daga wannan tambaya ɗin za mu wuce mu je hutun rabin lokaci, da insha Allah ta'ala in muka dawo kuma daga nan insha Allah ta'ala za a ci gaba da, wato za a buɗe layin waya. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci da mu je mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki ko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma, sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Maitama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 07088878688. Ana iya samun mu akan 08052555999 ko akan 08036561939. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Farin cikin saduwa da ku a wannan shiri inda muke tattaunawa game da azumi da kuma hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wannan azumi. Bai halatta ga wanda yake baligi mai hankali ya aikata wani abu ba a cikin addini face ya san menene hukuncin Allah. Ba addini ne na Balarabe ba, ko addini na Bahaushe ko Bafulatani, a'a, addini ne na Allah. Abun takaici ne a ce mutum ya yi sahur misali, ƙarshen abun da zai sha shine taba, ko kuma a ce ƙarshen abun da zai sha shine giya. Abun akwai takaici da yawa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama na ci gaba da wannan shiri na fatawa, wadda a yanzu insha Allah ta'ala za a ci gaba da wato bugowa, wanda tambayin da aka biyo mu bashi a wancan filin fatawa da ya gabata su ne waɗanda muka faɗi. Akwai wadda ya bugo ya yi tambaya game da sallan magriba, amma tambayarsa ba ta samu ta fito gaba ɗaya ba, ta inda wato tambayar ba zai yiwu mu yi bayani a kanta ba, saboda aka samu matsala bai kammala bayanin da yake so ko kuma tambayar da yake so ya jiki ba. Saboda haka wannan shine game da wannan. To kafin dai a fara bugowa, alhamdulillah, za mu ɗan yi bayani ko kuma a cikin wannan abin da muke ciki na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wadda kamar yadda muka faɗi akwai laduba, akwai abubuwa da suke da matuƙar muhimmancin da ya kamata a ce ba mu yi wasa da su ba a cikin wannan wata. Wato wannan wata wata ce wanda Allah ta'ala ya ba mu garaɓasa da dama na mutum ya yi amfani da ita wajen yawaita ayyukan alkhairi, wanda yawaita ayyukan alkhairin nan su ne guzurin da zai iya amfanuwa da su a cikin wannan wata. Kamar yadda muka sani, cikin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala yakan sanya waɗansu lokuta masu muhimmanci, masu alfarma, masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Wane ne ke kan layi?
Sunana Abdulsalam Zubairu daga nan na jihar Niger Mina, Nigeria.
To Malam Abdulsalam, kuna lafiya?
Alhamdulillah malam. Ya an sha ruwa lafiya?
Lafiya alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya saka muku da alheri.
Amin, dukkanmu insha Allah.
Tambaya na guda biyu ne. Na farko shine game da yanayin sallan ashan da ake yi yanzu. Za ka ga wasu in an yi sallan isha sai su bar sallan, sai su je gida su yi tasu.
Na'am.
Da su da iyalansu cikin dare.
Na'am.
Menene bambancin lada da wanda zai tsaya kuma a yi jam'i da shi cikin masallaci da kuma wanda shi zai bar sallar sai dai ya dawo gida ya yi ta?
Na'am.
Tambaya ta farko kenan.
Na'am.
Ta biyu kuma, mu 'yan kasuwa ne malam, za ka ga mun sayar ma mutane da kaya, wato muna hulɗa da harka da gwamnati misali.
Na'am.
Sai mu sayar ma gwamnati da kaya, wasu ofisoshi sai su ce to muna so ka ɗan ƙara mana wani abu, sai ka sa mana hannu a rasitin da za ka bayar. To wannan ya yake shi ko malam a musulunci?
Na'am.
Shi ne muke so a mana bayani a kai.
Tayyib.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Daga nan na jihar Niger na Najeriya.
To madalla, mun gode.
Na gode.
Masha Allah. Tayyib, tambayan mai tambaya na farko wadda yi akan abin da ya shafi sallan tarawih ga mutanen da suke za su yi sallah tare da liman, su yi sallan isha'i, sai su kuma su koma gida can cikin dare su tashi su yi sallan su a cikin dare tare da iyalansu. La shakka duk yayi. Abinda mutum kawai kar ya rasa shi ne da farko annabin Allah subhanahu wa ta'ala, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sannu malam.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
To madalla, menene tambayar?
Malam, ina tambaya ne, na samu matsala irin na jini.
Na'am.
To shine ina so in san cewa malam, a kwanaki nawa ne sabo da tsoho yake bambantuwa, saboda in san yadda ran dinga yin ibada.
Baki taɓa yin jini ba, yanzu kika fara ko da kina yi?
Ina yi ne tun da na haihu, to shine kuma sai na samu da na ina shan maganin hutu haka, to da na daina shine sai jinin yake mun wasa haka.
Tayyib, to za ki ji bayani insha Allah ta'ala. Na'am, akwai wata tambayar? Tayyib, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hayyakum Allah.
Hayana Allah.
Masha Allah, waye akan layi?
Suleiman Faqir inda Allah.
Masha Allah, wa kulluna fuqara'un ilayhi, bal an-nasu kulluhum.
Na'am.
تفضل يا شيخ سليمان.
Malam, ina da tambaya ne akan abubuwa guda biyu.
To tafaddal ya na'am, na farko.
Tayyib. A tambaya na shine, malam, kai ne kake kusa da masallaci.
Na'am.
A awalan ainihin masallatai nan da ake suke makwabtaka, kana da shakka dangane da kamilcin mafi yawan masu ba da sallah wuraren. Shin in ka ci gaba da sallar ka gida domin shakku na bin waɗannan mutane na matsayin rashin samun zuwa masallaci da baka yi ba?
Na'am.
Wannan shine ainihin tambaya ta ta farko.
Na'am.
Shin tambaya ta ta biyu kuma.
Me kake shakka a game da shi su limamin?
Wato na ɗaya dai akwai abubuwa makamantan biɗa haka da shauransu wanda yake kamilcin su bai hana su irin waɗannan abubuwan na biɗa.
Tayyib. Tayyib. Na sai tambaya ta biyu.
Wannan tambaya ta biyu.
Na'am.
Akan wannan Ruwaya guda biyu da malam ya yi bayani na cika sallah yayin da ka cika ka tarar da liman suna sallah, an samu misali raka'a biyu ko uku. Ingancin ruwayan nan guda biyu duk sun inganta na kabiya da kuma ruwaya da take bayani akan ka cika. Shin a biyun nan duk wanda ka yi ya yi?
Taib, ai in ka saurara duk hadisin da na kawo, nakan kawo reference ɗinsa. Hadisai ne ingantattu, Bukhari da Muslim. So fahimtar malamai ne suka saba akan hadisan. Amma inganci hadisan ingantattu ne, ba su da wani matsala.
Kai.
Na'am.
Wannan su ne muhimman tambayoyi na, sai kuma wanda suke zuwa gaba bari in ba wasu dama su ma su aiwatar da nasu domin mu karu.
To baka da wani ƙarin bayani?
Dangane da
Ko abin nan, to in dai wannan shine, bari kamar yadda ka faɗa a ba wa su dama. Jazakallahu khair. Na ganin tambayar ka dan biyu dai na riga na amsa ta.
Eh, na fahimce ta.
Eh, masha Allah, jazakallahu khairan, mun gode sosai.
Eh, amma kuma wasu ati ba dai.
طيب، نحن نرحب بك إن شاء الله.
أنا معكم بالسلامة.
ما شاء الله، السلام عليكم. طيب، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Malam, ina wuni?
Lafiya, alhamdulillah.
An sha ruwan lafiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Ina muku ta'aziyya da gaisuwa Malam Kumo.
To madalla, madalla, dukan mu.
Allah ya ji kanshi ya sa ya huta. Bashir ma ne muku gaisuwa, abokin shi.
To madalla, muna
Wallahi mun yi rashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sosai malam, wallahi Bashir na son malam sosai, Allah dai ya gafarta miki.
Amin, amin, amin.
Kyakkyawan aikinsa Allah ya ji. Malam, ina tambaya ɗaya.
To menene tambayar?
Kamar mutum wanda ya da yawancin abincin shi kamar shinkafa ne yake ci.
Na'am.
Main abincin shi kenan shinkafa, to amma ga lokacin ga da babu, in fidda kai ya zo yana iya canza, bai fidda da shinkafa da yake fitarwa ba dama, ya canza ya bada wani abinci daban?
Tayyib, zai iya bayarwa.
Ok, to alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Allah ba mu hankulin rashi, Allah ya sa ya huta.
Amin, mun gode, Allah ya ba da lada.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Ya ce ba da ku.
Amin, amin, masha Allah. Tayyib. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, na'am. Wace ce akan Ina jin ki, wace ce kan layi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fatima ce daga Bahrain.
Masha Allah, to kuna lafiya?
Lafiya lau malam.
Masha Allah, menene tambayar Malama Fatima ko bayani?
Ya hankuri, tambaya na ko shi ne, ni ne na iske liman na sallah.
Na'am.
To bayan ya yi raka'a biyu.
Na'am.
Na yi missing raka'a biyu.
Na'am.
To cikon raka'a uku muka yi shi tare.
Kin yi missing guda ɗaya ko?
Tukunna eh, na yi missing biyu, biyun farko.
Ok, wace sallah ce? Isha, azahar ko la'asar?
Maghrib.
Maghrib. Ok, kin yi missing guda biyu. Na'am.
Eh, to ashe cikin na first nan.
Na'am. Na'am. To dai an samu matsala a layin Malama Fatima. La'alla za ta sake bugowa mu ji bayani ko kuma tambayarta. Kafin nan, ga wanda suka bugo tambayoyi, akwai wanda ya tambaya daga Naija yake cewa abin nan da muke bayani akan tambayansa game da waɗanda za su yi sallan isha'i tare da liman a masallaci.
Wanda wannan shine wajibi mutum ya yi sallan jam'i a cikin, wato tare da liman a masallaci, a salloli na farilla wanda su ne annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da suka tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da hadisin Abi Sa'id al-Khudri da hadisin Abdullahi bin Umar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin falalan mutum ya yi sallan farilla a cikin jam'i yakan ninka sallan mutum shi kaɗai a gidansa ko a wurin kasuwancinsa so 25, a wata riwaya so 27. Sallan nafila kuma ya zo cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar cewa mutum ya yi sallan nafila a gida, kar a ƙyale gida kamar kabari ba a sallah a ciki. To abin da ya shafi musamman sallan nafila na watan azumi yana da wata falala ta musamman cewa yana da kyau a yi ta a cikin jam'i, wanda farkon wanda ya fara yi shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai suka tabbata Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Zaid bin Thabit da hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wata rana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana sallah cikin dare a masallaci ba tare da ya yi niyan ya yi limanci ba. Sahabai suka faɗaku da shi a daren farko, a hadisin Zaid ibn Thabit wanda ya zo a riwayan Imam Muslim cewa da Ramadan ne haka. Sai waɗansu cikin sahabai suka faɗaka suka zo suka bi annabin Allah sallallahu alaihi wasallama a daren farko. Na biyu suka da gari ya waye suka yada labari cewa annabin Allah ya fito ya yi sallah. Saboda haka aka karu. Dare na uku masallaci ya soma cika. Dare na huɗu masallaci ya kasa ɗaukan mutane saboda yawan da suke da shi. Annabin Allah ya zauna bai fito ba, har suka zo da suka taru suke tsammanin ko annabin Allah bacci yake yi. Waɗansu suka yi ta ɗaga muryarsu suna wato ƙoƙari annabin Allah, waɗansu kuma har ma dai suna jifan kofan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ji ya fito. Bai fito ba sai da sallah asuba da ya fito ya musu sallah, ya juya ya ce, to na ga abin da kuka yi, amma abin da ya sa ban fito ba ina jin tsoro kada a wajabta maku wannan sallah, wato ta asham, ta tarawih kenan, wanda in an wajabta ta ba za ku iya ba. A riwayan Imamul Bukhari ya zo cewa haka al'amarin ya kasance kenan, aka daina wato sallah tarawih a cikin jam'i. Haka a lokacin Abubakar Siddiq har ya ƙare lokacin khalifancinsa ba a sallan jam'i kenan, kowa yana yi a gida. Ya zo lokacin Abubakar, lokacin Umar shi ma haka a farkon lokacinsa mutane na sallolinsu a gidajensu, waɗansu kuma sukan zo masallaci a ce mutum biyu, mutum uku, kowa dai waɗansu su haɗu suna sallan su tare cikin jam'i, wani kuma yana yi shi kaɗai. Har Umar, hadisin da ya tabbata Sahihul Bukhari, hadisin Abdurrahman bin Abdulqari, ce wata rana na fita da Umar mun shiga masallaci cikin dare da azumi, muka ga yadda mutane suke sallah a warwasa a cikin masallaci. Umar ya ce ina ma da in haɗa su a ƙarƙashin limami guda. Almuhim, wato daga nan dai wannan haɗa wanda Umar ya yi ya rayar da abin da wato annabin Allah ya fara shi ya daina saboda illan kar a wajabta, wanda illan babu ita tunda babu annabin Allah kenan, babu wani abin da ya rage na shari'a da za a sake wajabta wa mutane. To bayan an yi haka, a hadisi ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Dhar, Allah ya kara masa yadda, annabin Allah a ƙarshen azumi, goman ƙarshe da ake tsammanin Lailatul Qadr, yake cewa annabin Allah a daren farko da ake neman Lailatul Qadr ya fita ya yi sallawa sahabansa, kusan sai da ya yi kashin ɗaya cikin kashi uku na dare ana sallah, kowa ya koma gida. Rana na biyu ya fito ya musu limanci, sai da ya rabe dare kashi biyu, wato rabin dare kenan aka yi ana sallah. Da aka kammala sai cikin sahabin manzon Allah suka ce, annabin Allah, da ka rayar mana da daren gaba ɗaya. To a nan ne annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin ba ku sani ba ne ko kuma baka sani ba ne a Abu Dhar, mutumin da ya saya tare da liman ya yi sallan tarawih tare da shi har aka idar da sallah, za a rubuta masa ladan wanda ya raya dare. Saboda wannan malamai suke kwadaitarwa cewa kamata ya mutum ya yi sallan tare da liman har ya idar, iya inda zai tsaya mutum ya tsaya, wato ya tsaya har liman ya idar da sallah, saboda wato kwaɗayin wannan lada da ake samu a wannan lokaci ko cewa mutum ya raya dare. Saboda haka Babu laifi cewa mutum ya yi sallan isha tare da liman, sa'annan ya koma gida. A can yana so ya yi da iyalansa, wannan babu laifi a ciki. La'alla zai iya samun wannan lada na cewa wato ya tsaya shi ma ya sallah, ko da ba za a ba shi hukuncin limami irin limami na masallaci ba. Amma dai wannan shine abin da ake gudu. Matukan mutum zai iya yin sallar, to insha Allah ta'ala babu wani laifi a ciki, a cikin wannan abin da ya yi, cewa kuma ya kwadaitar da iyalansa in ba sa fitowa masallaci, musamman in aka lura cewa fitowa da iyalan ko da matan akwai matsala saboda yanayi irin na wato rashin wato abin nan lalacewan tarbiyya da ake samu a wannan lokaci, ya sanya cewa baya fitowa da iyalansa, sukan yi sallah tare a gida ko kuma sai can cikin dare su tashi, wanda jinkirtawa can cikin daren kusan shi yana da wani falala na musamman, cewa ba su yi shi a farkon dare ba, sai can misali bayan an kasa dare kashi uku, kashin ukun ƙarshe suka tashi suna yi. Wannan lokaci lokaci ne mai tsada da Abdullah da Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya fito shi ɗin baya sallah tare da su, baya ya haɗa su suna wato sallah ɗin. Da ya fito ya ga sun haɗu, ya yabi irin abin da ya yi, kuma yake cewa wannan sallah da suke yi, lokacin da suke bari, wato sukan fara yin sallah farkon dare su yi bacci har zuwa ƙarshen dare, sai su tashi lokacin sahur. Ya ce da wancan lokacin da suke bacci ya fi tsada sama da wannan da suke fara yi cikin dare. Saboda haka idan har za su tashi can cikin dare su yi sallah, wannan babu laifi, musamman ga hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya rahama wa mutumin da zai tashi cikin dare ya yi sallah, ya tada matarsa, idan ta ki tashi ya yayyafa mata ruwa ta tashi su yi sallah. Hakan nan ce madalla, Allah ya rahama wa mace wadda za ta tashi cikin dare ta yi sallah, sa'annan ta tada mijinta, idan ya ki tashi ta yafa masa ruwa ya tashi. Saboda ka la shakka yana da muhimmanci a ce wato mutum bai bar iyalinsa a wannan garaɓasa ta wuce su ba. Wannan shine game da wato wannan tambayarsa ta farko. Sai tambayarsa ta biyu ta cewa shi su ɗan kasuwa ne wadda suna alaka ko suna harka da gwamnati, kuma akan ba su kwangila kenan, kamar a ce wani ministry ya ba su kwangila su sayi wani abu su kawo musu, amma sai a samu cikin ma'aikatan su haɗa baki da su akan cewa a ƙara wani kuɗi don a yi zalunci, wanda wannan baya bukatan cewa fatawa na malami. Wannan ko a hankali ne an san cewa wannan abu ne wanda bayi da kyau. Saboda haka wannan yana cikin abin da zai iya wato a cire albarka a cikin dukiyarsu, matukan suka haɗa kai akan abin da ya shafi zalunci. Saboda ka la shakka wannan haramun ne, wannan cuta ne. Saboda haka su daina, shine zaman lafiyarsu, su nemi kuɗi ta hanyar halal, musamman a wannan zamani da muka samu kanmu mutane wato ba sa damuwa. Hadisi ya tabbata Sahihul Bukhari, hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai zamanin da zai zo wa mutane, mutum bai damu ba kuɗin da ya tara ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram, abin da ya dame shi shine kawai ya samu kuɗi. Saboda ka la shakka wannan aiki haramun ne, su daina shi, kuma har ma su sa hannu, wanda wannan shine abin da ake ce wala ta'awanu, kun yi taimakekeniya akan barna da wuce iyaka. Allah kuma ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan saba wa Allah da kuma wuce iyaka. La shakka wato wannan tambaya la'alla za a ƙara bayani, ana nuna man cewa lokaci ya ƙure. Saboda haka wanda tambayoyinsu ba su samu shiga ba sai su yi mana haƙuri saboda yanayi na lokaci. In Allah ya kai mu a wani dama na gaba, insha Allah ta'ala za mu dubi tambayoyinsu. Da fatan Allah ta'ala ya fi mana kurakurenmu, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Da wanda muke cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.